Sha yabo gwamnan Kebbi Kaura, mai abin kirki wuce tsara, wanda ya zo ya yi mana gyara.
Bikin farar kaza dai balbela ba gayyarta ake ba, dama dai an ce na ce, ana ta cece ku ce, ni ina can kwance, nicce wacce na ce, an ka ce 'yan zance, nicce in har an ce wane ya ce an ce, tsaya ku ɗan tantance gaskiya a taƙaice, amma idan an ɗauka ta ce an ce na ce, to aje ɗin na ce. Aman Ƙaura ya ce sau biyu a kwatance. Al'ummar jihar Kebbi, mota taku, kaya naku, titi na gwamnatin tarayya. Kana Ƙaura naku, fati naku, ayyukan ci gaban jihar Kebbi naku. Allon giwa kafira ta ya sai ɗauka. Gwamna ɗan Idrisu, ka zo ka ƙara fidda mu daga kunya, domin ko ka san ba a sanya buddari wakilcin jama'a, wato mugun nan mai sa zabiya cikin 406. A madadin ɗan majalisar Birnin Kebbi ta Kudu, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe, tare da 'yan uwa da abokan arziki, muna taya ɗaukacin al'ummar jihar Kebbi murna cikar shekaru 2 na mulkin gwamna Dr. Nasir Idris. Tabbas muna son barka tare da godiya haɗi da jinjina gare ka, gwarzon daular Usmanu, kai musulmi ka jira, da ka ƙayata mana birnin jiha ta koma London. Fannin ilimi, lafiya, ayyukan raya karkara da birane, samar da gurabun aiki ga 'yan jihar Kebbi kyauta, bunƙasa tattalin arzikin jihar mu, ba wata shakka, babu shakka talaka ya amfana. A ƙasa ga shekara 2, ɗan majalisar jiha mai wakiltar mazaɓar Birnin Kebbi ta Kudu a majalisar dokokin jihar Kebbi, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe, ya gudanar da muhimman ayyukan ci gaban al'umma da suka shafi fannin samar da ruwa, ilimi, ibada da kuma jin daɗin jama'a a mazaɓunsa guda takwas da ke faɗin jihar. Ɗaya daga cikin manyan ayyukan da aka kammala shine gyaran babban borehole na unguwar Nasarawan da ke cikin garin Birnin Kebbi, wanda ya daɗe yana fama da matsalolin rashin ruwa mai tsafta.
Sunana Usman Ta'ala, ni ne chairman na Fada Junju Progressive Association, wato ƙungiyar ci gaban shiyar Fada da kuma Junju. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga aikin da mai girma Honorable Aminu Gulumbe muna, saboda ko da ya zo muna amfani da tankin ƙarfe wanda yake yana da tsatsa sosai, yana da illa ga lafiyar mutane. So da ya zo ya nemi ya muna aiki, muka ba shi shawara ga yadda muke son a yi muna aiki, kuma ya amince. Aka canza muna daga ƙarfe zuwa tanki. Yanzu haka duk abun da annan ba ƙarfe, duk roba ce. Alhamdulillah, aka sabunta mana gina, aka yi renovating. Daga baya akwai inda ta faffashe kuma aka gyara. Aka zo aka sa tankuna guda huɗu masu ɗaukar 4,000 liters. Yanzu muna da capacity about 16,000 liters, wanda yake is enough for the area, 16,000. Dama mukan ba unguwa ruwa da safe da yamma. Alhamdulillah, bayan an gama aikin mun yi testing, komi ya yi daidai, ba wata matsala. Ruwan kuma suna isa da pressure fiye da da, saboda da wuri guda ruwa ke fitowa, yanzu kuma duka tankunan idan suka cika lokaci guda suke sauka gari. So pressure ta ƙaru ƙwarai da gaske, inda ma ba a samun ruwa da, yanzu ana samu. Alhamdulillah, muna godiya gare shi. Sannan kuma da muna shakku-shakku da shan ruwan, saboda koyaushe aka buɗe ruwa zaka ga tsatsa ta biyo cikin ruwan. Duk ruwan da za a buɗe, first 10 minutes ko kuma minti 10 na farko zaka ga tsatsa. Amma yanzu tun da aka yi aikin aka samu roba, gaskiya wannan ya kau. Alhamdulillah, muna shan tsaftataccen ruwa yanzu, babu wani shakku da muke so. Mafi yawancin mutanen mu ma, ni especially, wala bana sayan pure water. Wayannan ruwan nake amfani da su, saboda tankin borehole ɗin dama shi na da daɗi, sannan kuma mun samu tsaftataccen ruwa, ba tsatsa ba komai. Akwai ɗan majalisu na jiha da yawa, akwai na tarayya da yawa. Muna ganin wasu sai mun ji mutanensu sun la'ane su.
Wasu ma tun da suka je Abuja ko suka zo Birnin Kebbi, ƙauyawansu sun bar ganin su. Alhamdulillah, Alhaji Aminu wannan wurin hanya ce ta koyaushe yakan bi, in ya biyo zai tsaya ya ji mi an matsalar mutane. Shi dalilin da yasa aka muna wannan aiki. Ko da ya zo ya samu mutane bakin borehole ana zaune, ya tsaya da motar shi ya fito, ya ce akwai matsala, aka gaya mashi to ga abin da hannu ya yi alkawalin zai yi. Ba wuce kwana 2 ba ya turo engineers kuma aka duba aka yi aikin. Alhamdulillah, muna kira ga 'yan majalisu na tarayya da na jiha da su yi kwaikwayo da Aminu Gulumbe, saboda muna tare da engineers, ya gwada min ayyuka da ya yi tare da wannan sun kai biyar. So kaga idan kowace shekara ana iya samun ɗan majalisa na jiha shi aiki biyar ga majalisa, ga yanki ne, at least ai an samu ci gaba. Kamin shekara 4 su kare, gaskiya ina ganin to da wuya a samu kila ɗan majalisar da zai cin mai inda shi na haka. So ina kira da sauran Allah su yi koyi da shi.
Haka zalika an gyara tare da sabunta wani babban borehole a unguwar Nainu wanda ke da ƙarfin ɗaukar sama ga lita 35,000 na ruwa domin sauƙaƙa wahalar da al'ummar yankin ke fuskanta wajen samun ruwan sha.
Ɗan majalisa na mazaɓar Kardi, Babangida Gulumbe, shi ya yi mana wannan aiki.
Ko akwai wani godiya da za a mishi?
Eh, akwai godiyar da nake so in yi mai, wanda yake na yi alkawali da ƙafafuna in tai in gaida shi, kuma ban samu ainihin dama ba saboda fama da jama'a.
Yanzu kamar ita wannan rijiya, baba, ta ƙara wani alfanu ga su al'umma mazauna wannan yankin da kake jagoranta? Akwai alfanun da ta ƙara musu?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske ta ƙara. Ta kawo ainihin sakewa da kuma ainihin hutawa game da yara da uwayensu da kuma dabbobi. Muna amfani da ita ƙwarai da gaske. Abin da dai zan ce, Babangida Gulumbe, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya yi rawar gani game da al'amarinmu ƙwarai da gaske. Sannan ya nuna muna zai cika mana alkawali wanda duka ya zan ya yi muna shi. Bai mance da mu ba, kamar mu wanda muka nuna kamar muna jin tsoron al'amarin. To yanzu fargaba ya ɗebe gare mu ƙwarai, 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 ƙwarai da gaske. Ba mu da fargaba ga al'amarin Babangida Gulumbe. Don hakan ga ina mai godiya, ina mai godiya da ni da jama'ata gabaki ɗaya. Allah ya saka mai da alheri.
A ɓangaren addini kuwa, Honorable Gulumbe ya kammala sabunta babban masallacin Juma'a na garin Kardi tare da gina sabon masallacin Juma'a a garin Janzomo domin samar da wuri mai tsafta da tsari ga masu ibada.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana dai Ali Baba Kardi. Bisa ga wannan aiki da jarumin ɗan majalisa Abubakar Babangida Gulumbe, irin aikin da ya yi muna na gyara wannan masallaci, alhamdulillah. Sai dai mu ƙara yin godiya ga Allah subhanahu wata'ala, Allah shi mishi kariya. Don wannan masallaci an riga bai ga inda an ka hito tabarmi na a gare na roba, amma da ya zo gidan uban ƙasa an kai mishi ƙorafi, ya ce to insha Allahu shi zai yi wannan aiki da kai ne. Kuma alhamdulillahi mun ga wannan aikin. Yanzu ga kafin nan an yi fenti, an sa gululuwa, an sa fankoki, ko ina an gyara lafiya lau. Kuma alhamdulillahi ko yaushe jama'ar wannan gari ana ta mishi du'a'i bisa ga irin wannan matsayi da Allah ya bashi na kuma dubin lahira ta yi ba duniya ɗaya ba. To don hakan ga muna yin ƙarin godiya ga wannan ɗan majalisa.
In kowane ɗan majalisa a ƙasar ga shinawa al'umma ta irin wagga hidima, to insha Allahu ga lalurar zaɓe na siyasa ba sai sun yi wata gowa ba.
A ƙoƙarin kawo sauyi a ɓangaren lafiya da ruwan sha, ya gina sabbin rijiyoyin murtsatse masu aiki da hasken rana a unguwar Shiyar Sarakuna, tare da tanadin tankuna guda biyu masu iya ɗaukar lita 5,000 na ruwan sha domin tabbatar da wadataccen ruwan sha ga al'umma.
Farko muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna mishi godiya. Inda aka fito ba cikin ikon Allah, zuwan shi Honorable Babangida Gulumbe ya zo duba ya ga yadda yanayin wannan wuri yake, ce yana da kyau, ya kamata ya inganta shi, ya maida shi famfon zamani. To Allah da iko ne da ya zo duba ya ga tanki ɗaya, kuma tanki ɗaya nan almost in ka duba anguwan nan gaba ɗaya nan ake ɗiban ruwa. So duk inda muke ɗiban ruwa cikin anguwa babu da inda muke ɗiban ruwan da wuce nan. So gidaje in ma yanzu da a ce da safe ne, in ka zo nan za ka samu mata sun zo suna ɗiban ruwa a gun sai ka wannan. To Honorable ya lura da yadda yanayin abun yake, ya ga in ka duba pressure ta yi ma tanki ɗaya kawai abun nan. So shi da kanshi ya ce ya kamata ya ga hanyar da zai bi ya ga ya ƙara improving wurin, aka samu na tanki guda biyu. In ka duba tanki biyu da aka samu na a nan wurin, tankuna ne waɗanda sun fi wannan girma waɗanda an na farko ɗin. To kuma yanzu an ƙara inganta Ina jin kamar lita 2,500 ne ko?
shi. Lita nawa suke ɗauka waɗannan tankunan?
Yauwa, 2005 ne. So kaga wannan duka guda biyu sun kama kenan 5,000 kenan, lita 5,000. Kuma ƙarin abin nan ɗin, akwai lokutan da muke samun matsalar wuta. Honorable da kanshi ya ga ya dace a mai da wannan ɗin solar pump. Yanzu ko da wutan NEPA ko babu wutan NEPA, ruwa 24 hours muna da ruwa cikin anguwan nan. Babu lokacin da babu ruwa. Saboda famfon ko da aka zo, Honorable ko da zo ya same shi solar, abin nan ne na wuta ne kawai. So in babu wuta wani lokaci za ka iske mutane na ta shan wahala, sai mun je nesa a je a neman ruwa, ko kuma sai an sama abin nan, sai an sa generator an samu. Amma Honorable ya taimaka muna, ya zo aka mai da wannan tankin, wannan ruwan da ke gani yanzu ga solar pump ne. Ko da ruwa, ko da wuta ko babu wuta, ko yaushe akwai ruwa 24 hours. Mu yanzu unguwarmu gaskiya alhamdulillah ba mu da matsalar ruwa, wallahi alhamdulillah. Ai ba ni ba, matan cikin gida za su yi godiya, don su suka san wahalar da muka sha inda aka fito matsalar ruwa a unguwar nan. Amma wallahi daga lokacin da aka zo aka yi wannan project ɗin, mu dai da ruwa. Mu yanzu kaga makwabta ba wanda ya ja famfon nan ya kai gidan shi, amma famfon nan kamar cikin gidajen mu muke jin su. Karfe 3 na dare sai ka zo ka ɗibi ruwa, ƙarfe 2 na dare sai ka zo ka ɗibi ruwa, ƙarfe 1, duk sanda ka ga dama ruwa kuma suna nan. Babu ranar da zaka ce kana da wani haufi. Arwala ma sai ka ga mutane sun zo nan sun yi arwala. So mu gaskiya ba abin da za mu ce ma Honorable sai mu mishi, muna ƙara godiya ga Honorable. Kuma muna yanzu mu abin da muke ce maka ma mu anguwa mu abin da suke cewa ma ya bi mu bashi, bashi ya bi mu, saboda gaskiya ba mu taɓa samun project irin wannan mai amfani al'umma ba irin wannan inda aka fito.
Ilimi kuwa, Honorable Gulumbe ya gudanar da gyare-gyaren wasu makarantun firamare tare da samar da kujerun karatu ga ɗalibai, wanda hakan zai taimaka gaya wajen bunƙasa yanayin karatu da kuma koyarwa. A wani ɓangare na ƙara ƙarfafa matasa da haɓaka tattalin arzikin jama'a, Honorable Gulumbe ya ɗauki masu ba da shawara na musamman mutum 250 tare da biyan su albashi naira 20,000 a kowane wata domin tallafa musu da kuma rage raɗaɗin rashin aikin yi a tsakanin al'umma. A wani yunƙuri da ya yi a yaƙin neman zaɓe, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe, shugaban kwamitin harkokin kiwon lafiya da kuma albarkatun ƙasa, ya kai ziyarar gani da ido na aikin sauke wutar lantarki a garin Bawada da ke cikin gundumar Gulumbe.
Wannan dai na ɗaya daga cikin ƙoƙarin da yake ba dare ba rana domin tabbatar da ya cika alƙawarin da ya ɗauka ma jama'arsa. Duk dai a ayyukan ci gaban mazaɓar Birnin Kebbi ta Kudu, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe ya cika alƙawarin da ya ɗauka na sabunta gida da fadar Dikkon Laga a ƙarƙashin mazaɓar Birnin Kebbi ta Kudu. Honorable Gulumbe ya ɗauki wannan alƙawari ne a lokacin yaƙin neman zaɓe na shekarar 2023. A ƙoƙarinsa na ƙara bunƙasa harkokin ilimi a mazaɓunsa da ma jiha baki ɗaya, ɗan majalisa mai wakiltar Birnin Kebbi ta Kudu, Honorable Gulumbe, ya sabunta azuzuwan karatu da ofishi ɗaya da kuma kujerun zama a makarantar firamare ta Dikko Model Primary School da ke garin Zauro. Duk dai a garin na Zauro, ɗan majalisar ya yi huɓɓasa tare da samar da rijiyar murtsatse wadda al'ummar yankin za su amfana da ruwan sha masu tsafta. Wannan yana ƙara nuni da cewa irin yadda ɗan majalisar ya kasance shugaban kwamitin lafiya a zauren majalisar jiha, ya ƙara mai da hankali wurin inganta rayuwar al'umma ta samar da ruwan sha tsaftatacce. Su ma dai unguwar Inwala da ke garin na Zauro sun amfana da samar da rijiyar burtsatse mai aiki da hasken rana wadda ke ɗauke da babban tankin ruwa mai ɗaukar kimanin lita 25,000, duk dai da zimmar amfanar da al'ummar yankin Birnin Kebbi ta Kudu. Jarumi jigo jagora Honorable Gulumbe tuni ya ja zariyar ɗaura ɗamara domin cimma buƙatun al'ummar shi don su ma san cin gajiya na wannan mulki. Su ma dai garin Ambursa sun amfana da ayyukan alkhairi na Gamji Gaggaka. Shatiman Gulumbe, kayi mun gani mun gamsu. Sattaru ya ƙara shiga lamuranka. Asibitin shan magani matakin farko, wato Primary Health Care da ke garin Ambursa, su ma sun samu rijiyar murtsatse mai aiki da hasken rana. Tuni Gulumbe ya fidda su cikin halin nan na ciki zahi wuri sauro gado kazunzumi zane ko ƙeya. Garin Nufawa ko tuni suka ribanta da kwankwaɗar romon kwaskwararren kundin tsarin ƙasarmu mai albarka, inda Honorable Abubakar Aminu Gulumbe ya samar musu da rijiyar burtsatse mai aiki da hasken rana tare da cibiyar shan magani domin inganta lafiyar al'ummar yankin da ma 'yan jihar Kebbi baki ɗaya. Al'ummar mazaɓar Birnin Kebbi ta Kudu sun bayyana matuƙar farin ciki da godiya ga ɗan majalisar bisa irin namijin ƙoƙarin da yake yi wajen kawo sauyi da ci gaban al'ummar yankin. Shugaban matasan yankin, Umar Yahaya Umar, ya bayyana cewa a koda yaushe a shirye suke su ci gaba da bada goyon bayan su ga Honorable Abubakar Aminu Gulumbe da kuma gwamna Dr. Nasir Idris domin ci gaba da ayyukan alkhairi.
Wanda yake kaga abincinka da ruwa kake yi, arwallarka, ibadarka, wanka da wasu abubuwa duk da ruwa kake yi. Babu abin da zaka iya yi a rayuwar duniya in babu ruwa. Duk da mutuwa ka yi, da ruwa za a maka wanka, ba za a yi da ƙasa ba. To amma idan an taimaka ma ka samu ruwa waɗanda za ka inganta rayuwarka, ka tsalkake kanka, ka yi ibada, ka samu abin da ka ci, ka yi wanka, haka hito ka nemi abin da za ka ci. To kaga ina ganin cewa wanda duk ya yi ma wannan abin bai da marena wurinka, sai dai in ka zama butulu, wannan kuma ba za ka hana mutane da zama butulu ba. Alhamdulillahi, gaskiya muna godiya ga Honorable Babangida Gulumbe. Ubangiji Allah ya ƙara ɗauka shi, ya ba shi ikon ci gaba da yin wa'annan ayyuka na alheri. Muna mishi fata alheri, Allah ya nuna muna ya dawo mun biya shi bashin abin da ya yi muna na alheri, mu kuma mu saka mishi da alheri. Allah ya ba mu iko, kada Allah ya ba mu ya gwada mana ranar da zai zo neman wani abu wurin mu mu kasa yi mishi.
Honorable Gulumbe ya sha alwashin ci gaba da jajircewa wajen samar da ababen more rayuwa da inganta jin daɗin al'ummar mazaɓarsa.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.